Yana amfani da sunan Adam A. Zango a social media, yana kiran 'ya'yan mutane yana lalata da su. Wai ya billah. Yanzu yanzun nan asirin wannan bawan Allah ya tonu, domin kuwa a yanzu haka an riƙe shi hannu bibbiyu, domin a yanzu yana gaban hukuma, kamar yadda a yanzu haka Adam A. Zangon ya yi sanarwa akan wannan mutumin da yake amfani da sunansa, kuma ya nuna wata lamba inda ya ce duk wanda yake magana da wannan lambar da shi, to ba da shi yake ba, ya sani da macucin nan yake yi. A yanzu haka dai asirin wannan bawan Allah ya tonu, domin kuwa ya kai shekara 10 yana amfani da sunansa kuma yana lalata da 'ya'yan mutane har tsawon shekara 10. Inna lillahi. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan, da Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda dai mai sauraro muka gaya maka, a yanzu haka aka riƙe wani matashi yana amfani da sunan Adam A. Zango a social media, yana kiran 'ya'yan mutane yana lalata da su. A yanzu haka an yi shekara 10 yana amfani da sunansa kuma yana lalata da 'ya'yan mutane. Allah kaɗai ne ya san iya adadin matan da ya lalata. A yanzu haka mai sauraro, bara mu saka muku wannan bidiyon yadda aka kama wannan matashin, domin kuwa a yanzu haka ma a otal aka kama shi da shi da wata mace. To mai sauraro, ga bidiyon da ka kalla.
To wannan da kuke gani shine yake amfani da sunan Adamu Zango shekara 10 kenan, yana yaudaran mata, yana cin kuɗin su, yana yaudarar su, yana fasikanci da su. To yau cikin ikon Allah ya shigo hannu.
Yanzu ma a hotel muka je muka kama shi da wata.
Yanzu ma a hotel muka je muka kama shi da wata.
Muka kamo shi.
Yawwa, yanzu zai yi bayani, yana hannun jami'an tsaro da 2IC a ofis ɗin 2IC yanzu haka a jihar Kaduna.
To mai sauraro, kamar yadda dai ka kalli wannan bidiyon, kaji yacce aka faɗa, kuma shi ma bai musa da bakinsa ba, ya san ya aikata duka abubuwan da ake tuhumarsa da shi. Kamar yadda aka sani dai mai sauraro, wannan ba shine karo na farko ba wanda ake riƙe mutane irin waɗannan suna amfani da sunan jarumai su ringa cutan mutane, ko su karɓi kuɗi, ko kuma su ringa kiran mata suna lalata da su. Babu shakka wannan abin ya yi matuƙar girgiza Adam A. Zango, domin kuwa ya yi matuƙar farin ciki da kama wannan bawan Allah da aka yi, domin kuwa ba ƙaramin ɓata mai suna ya a duniya ba. A yanzu haka mutane da yawa suna nan suna zagin Adam A. Zango, domin kuwa sun zata wannan yaron Adam A. Zango ne, kuma Adam A. Zango ne ya sa shi duka abin da yake yi. To mai sauraro, a yanzu haka kai ma sai ka kula da irin waɗannan mutanen, domin kuwa kada ka zata da wani jarumin kake magana a social media, kuma alhalin ba shi bane ba, a zo a cuce ka. A yanzu haka dai ana ta fatan irin waɗannan abubuwan su ta ci gaba da irin tonuwa, ko kuma mu ce irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, asirin waɗanda suke yi ta tonuwa, domin kuwa ba abin alkhairi bane ba, domin kuwa mutane da yawa sai su zata da jaruman suke magana. Babu shakka a baya ma idan baka manta ba, an kama wani mutum yana amfani da sunan Abubakar Bashir Mai Shadda, kuma shi ma yana lalata 'ya'yan mutane, inda shi ma aka yi nasarar cafke shi. Babu shakka a kwanakin baya ma an kama wani yana amfani da sunan Zainab Sambisa, shi ma yana kiran mata yana lalata da su, kamar yadda yake amfani da sunan cewa shi yaronta ne, ita ce ta aiko shi. Haka shi ma wanda aka kama yana amfani da sunan Abubakar Bashir Mai Shadda, shi ma haka yake cewa yaronsa ne, aiko shi yayi ya ji da su. Babu shakka a yanzu haka dai irin waɗannan abubuwan suna ta faruwa ga jaruman Kannywood, kuma babu yacce za su yi sai dai idan Allah ya sa an kama wanda yake yi sai su ɗau mataki a kansa, kamar yadda a yanzu haka shi ma Adam A. Zango zai ɗauki mataki akan wannan bawan Allah, domin kuwa ya yi matuƙar ɓata mai suna sosai. To mai sauraro, a yanzu haka dai ka ji wannan cikakken rahoton. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.